Fassarar mafarki da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. A wannan bidiyo za mu yi bayani ne akan fassarar mafarki da Annabi Ibrahim baban annabawa alaihi salatu wassalam, daidai da koyarwar Ahlul Baiti, daidai da koyarwar gidan Annabi Muhammad, daidai da koyarwar ‘'ya'yan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kafin mu shiga bidiyon, kada ku manta ku danna mana subscribe, ku mana liking, ku yi sharing domin wasu su gani su amfana. Ku mana comment tare da faɗar ra'ayoyinku, shin mu ci gaba da fassara muku mafarki daidai da koyarwar ‘'ya'yan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? An rawaito hadisi daga Imamu Ja'far Sadiq, jikan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda yake magana akan fassarar mafarki da Annabi Ibrahim. Yake cewa: yu'awwilu ru'yat Ibrahim alaihi salatu wassalam ala 11 wajhan: rahmatun wa ni'matun wa izzun wa uluwun wa dawlatun wa zafarun wa sa'adatun wa riyasatu. Ma'ana, fassara mafarki da Annabi Ibrahim alaihi salam yana zama a cikin abubuwa guda 11, ko dai ya zama rahama, ko ni'ima, ko ɗaukaka, ko matsayi, ko mulki, ko nasara, ko farin ciki, da kuma samun shugabanci da mulki. Haka kuma ganin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ko ganin sauran annabawa da salihai, da kuma ganin imaman Ahlul Bait alaihi salatu wassalam tun daga Imamu Ali har zuwa Imam Mahdi, yana nuni ne akan alkhairi, albarka, ibada, tsawon rai, arziki, sadaukarwa, da kuma kula da abubuwa masu alfarma irin su gine-gine da kaburburan annabawa da waliyai, musamman Ka'aba. Wannan yana nuna mafarki yana iya tabbata a zahiri kuma aikace, kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi mafarki inda Allah ya umarce shi da ya yanka ɗansa. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin Suratu Safat: Ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Ma'ana, ya ɗana, lallai na ga a mafarki cewa na yanka ka, ka duba me kake gani. Sai ɗan Annabi Ibrahim ya ce, ya babana, ka aikata abin da aka umarce ka da shi, insha Allahu za ka same ni daga cikin masu haƙuri. Suratul Saffat, aya ta 102. Daga wannan za mu fahimci cewa mafarki yana da cikakken fassara a addinin Musulunci. ‘Ya'yan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka ce, in mutum ya yi mafarki Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya taɓa wani sashe na jikinka, wanda ya kasance wannan sashe ɗin yana maka ciwo, yana cutar da kai, yana maka raɗaɗi, to Allah zai warkar da kai daga wannan ciwon. Sannan kuma in ya zama ya taɓa wani yanki na jikinka ne, wannan yana iya ƙara nuni akan cewa za ka iya samun daman zuwa hajji, musamman a ce ba ya taɓa da inwanin wajen yana ciwo ba ne. Duk wanda ya ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a mafarki zai yi nasara akan maƙiyansa, kuma zai samu mace mai imani, har kuma yana iya fuskantar wata wahala ko tsanani daga wani sarki ko shugaba, amma daga ƙarshe zai tsira daga gare shi. An kuma ce ganin Annabi Ibrahim yana kawo ƙaunar Allah ga mai mafarki, yana kawar da damuwa da baƙin ciki, kuma yana kawo alkhairi mai ɗimbin yawa a rayuwar duniya. Idan mai mafarki ya ga wani naƙasu a gare shi, wato ya ga wani naƙasu a tare da Annabi Ibrahim, to wannan yana nuna naƙasu ne a addinin wanda ya mafarki da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Duk wanda ya ga kamar yana kashe shi, wa iyazu billah, to ya binciki abin da yake aikatawa da kuma imaninsa, sannan kuma ya ji tsoron Allah don ayyukansa sun munana, saboda Annabi Ibrahim shine baban annabawa. Wanda kuma ya gan shi a inda Annabi Ibrahim yake a tsaye, to wannan yana nuni da cewa mutum zai samu daman zuwa hajji, kuma zai je hajji kuma ya dawo lafiya. Idan makaho ya gan shi, sannan Annabi Ibrahim ya shafa idon makahon, Sannan ya ba shi ruwa na kogin Furat. To wannan yana nuna cewa makahon idon shi zai dawo, zai koma yana gani tangaras tamkar asalin mai ido. Idan kuma mai mafarki ya roƙe shi, wato ya roƙi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya koya masa daga abin da Allah ya koya masa, sai ya kalli bakinsa, wato Annabi Ibrahim ya ce masa, "Ka duba ka fassara," to kada ka ji tsoro. To wannan yana nuni a cikin cewa za ka zama kai ma masanin fassarar mafarki. Ku sani cewa ba kowane mafarki ne yake da fassara ba. Akwai mafarkai da mutane da yawa suke yi a wasu lokutan wanda bai da fassara. Amma mafarki da annabawan Allah, musamman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma mafarki da waliyai da salihan bayi, to yana da fassara. Duk musulmai sun yi ittifaqi cewa shaiɗan bai iya zuwa a siffan annabawa da kuma siffan waliyan Allah. Don haka duk lokacin da ka ga annabi ko wani manzo da kyakkyawan kama a cikin mafarkinka, to ko da baka san fassarar mafarkin ba, to yana nuni ne akan alkhairi. Amma an kaga wannan manzo a cikin wani hali, ko kuma kai kaga kanka a cikin wani hali tare da wannan manzo, to yana nuna cewa akwai naƙasu tare da kai, ko ɓangaren addininka, ko kuma mu'amalanka, ko kuma rayuwanka. Sannan ka koma ga Allah, ka nemi tsarin Allah idan baka san fassarar wannan mafarki ba. Shin wani mafarki ne ka taɓa yi wanda ya tsaya maka a rai kuma har yau kana buƙatan ka san fassaransa? Ka faɗa mana a comment section. Ahmad Salisu Shamardali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.